To masu kallon mu, yanzu kuma za mu je kai tsaye bayan ɗan hutun takaitaccen lokaci da muka je, za mu leƙa zauren TY Sha'aban a cikin shirinsa na Dandalin Taurari, duk da cewa dai ga wata tauraruwa kusa da ni. To bismillah.
Dandalin Taurari, masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Dandalin Taurari. Idan ba ku manta ba, shirin Dandalin Taurari shiri ne wanda yake zagayawa cikin masana'antar Kannywood, inda muke zakulo muku mutanen da suka shahara a fage daban-daban. Wala Allah jarumi ne, mai waƙa ne, mai rubutu ne, mai costume ne, sai designer ne, dukkanin wanda ya fice muna kawo muku shi a wannan wuri. Yau muna tare da shahararriyar mawaƙiya wanda ta fice a duniyar waƙa, jama'a, Maryam A. Baba.
Assalamu alaikum.
Maryam, Dandalin Taurari na miki barka da zuwa.
Godiya nake yi. Ya aiki, ya jama'a?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Da farko za mu so mu san takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, ni dai sunana Maryam Abdulkarim Baba, wacce ake kira da Maryam A. Baba. Laƙanina kuma ake kira na Maryam Sangandale. To ni an haife na unguwar Tal'udu nan Sani Mai Nage, inda na Islamiyya na Arabic speaker. Daga nan canjin wajen zama na yi primary school a nan Babban Giji Primary School Karkasara, inda na yi common interest da interview a Ɗan Zabuwa a Islamiyya, Ɗahir City Islamiyya a nan Karkasara, inda daga nan ne na tafi makarantar Ɗan Zabuwa Arabic School, GGASS Ɗan Zabuwa. Daga nan na samu canjin makaranta koma na koma Kabo. Daga Kabo a nan na gama, na kammala makaranta na. Bayan na gama a 1998, sai na koma na fara zuwa nan Aminu Kano Legal Studies, wannan legal, inda na fara karanta law. Daga nan kuma ban ƙarasa ba dai, na ƙara koma makarantar Kano State College of Education na Sa'adatu Rimi, wadda take Sa'adatu Rimi a yanzu.
Na'am.
Ita ma a nan dai na gama NCE ɗina 2003, inda na fara aiki temporary dai aiki na da NTA Kano. To shi ma daga nan na yi temporary aiki shi ma da Freedom Radio. Daga nan kuma dai yanzu dai nake business ɗina.
Haka dai. To ma'ana dai zan iya cewa wato da haihuwa da karatu da kuma duk an yi shi a cikin garin Kano ne.
Kano, duka a Kano ne.
To ya aka yi aka tsinci kai a fagen waƙoƙi?
Eh to, yadda na tsinci kaina a fagen waƙoƙi shine zuwa Islamiyya, irin kasidu da ake yi haka, idan wani lokaci ana surutu ya sai zai shigo, to irin kafin a ce a yi shiru nan kowa kawai sai ya shigo da kasida. In ya fara kasida kuma shikenan, sai kowa a ruɗe a yi ta yi, sai daga nan a yi shiru, sai a yi mana darasin da za a yi. Wani lokaci in mauludi ya zo, za a ba mu, za a rarraba mana kowanne ga abin da zai karanta, ga wanda zai yi. To duk irin haka dai sai sha'awar waƙa ta shiga wani ina. Daga baya kawai sai na gama an fara wasan Hausa ana waƙa a ciki, sai abin sai i burge ni. To da kuma irin sauraron waƙoƙin Indiya da nake yi a da, to sai abin ya dinga burge ni. A to tunda gashi ana waƙa yanzu a wasan kwaikwayo, me zai hana nima idan na samu hanya in ba da ta gudunmawar don isar da sako ga al'umma? To haka dai har Allah ya sa na haɗu da wani ana ce mishi Alhaji Aliyu Ahmad Tage, Ahmad Aliyu Tage, abokin wani mai hoto ne a nan unguwanmu, wanda da saurayina ne.
Wannan gaskiya ne.
To shi dai ya haɗa ni da shi. To daga nan ya haɗa mu da shi ɗin, sai na musu wata waƙa na wani fim wai Gobe da Nisa, wanda ni har yanzu ma ni ban ga fim ɗin a fito ba.
Wato ita ce kenan waƙa
Ita ce waƙa ta farko da na fara da ni da Yakubu Muhammad da Sani Danja.
Na'am.
Tare muka yi waƙar da su.
Yanzu zuwa yanzu an samu kimanin shekara nawa kika samu kina yin waƙa?
To tun Tun dai 1999 zuwa yanzu shekara
Aƙalla. 99, 2000, 2009, wurin shekara 13 ko 14 kenan.
14.
Na'am.
Shekara 14.
Na'am. To yanzu a matsayinki na mawaƙiya, na tabbatar da cewar kin yi waƙoƙi da yawa. A cikin waƙoƙin da kika rera, akwai wata waƙa da tafi soyuwa a cikin waƙoƙin da kika rera a zuciyarki?
Ito waƙa da tafi soyuwa a cikin zuciyata ita ce wadda nake cewa limamin annabawa mai mi'iraji da Isra'i, ka zarce dukan hijabi, ku kai munajati da Allah. Wannan waƙa yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Isra'i da mi'iraji.
Manzon sallallahu gaskiya.
To wannan waƙa tana ita ce duk mafi soyuwa gaskiya a cikin zuciyata a cikin sauran waƙoƙi.
Na'am. Hajiya Maryam, na ce tun da Allah ya sa waƙarki baiwa ce, zan iya cewa a yanzu za ki iya waƙe tashar Arewa 24? Ko da ɗan baiti ɗaya ko anshi haka?
To bari in ɗan gwada dai in gani.
To mu gani.
Da gwaji jirgin sama aka ce ke tashi.
Ya tashi ko?
Arewa 24, Arewa 24, Arewa 24, tasha ta nishaɗantarwa 'yan Arewa. Arewa 24, Arewa 24, Arewa 24, tasha ta nishaɗantarwa 'yan Arewa.
Kai jama'a, ku tafa wa Maryam Sangandale, madalla. Tashar Arewa 24 tana godiya matuƙa da wannan ɗan baiti da aka mata. Ba zan ce ɗan ba, da wannan baitin da aka mata.
To gaskiya godiya nake.
Masha Allah. A matsayinki na ƴa mace da ta samu kanta a fage na waƙa, wanda kuma abu ne wanda ya haɗa da maza, su ma mawaƙan nan suna nan. Wani irin ƙalubale kike samu, wala Allah a wurin mawaƙa ko a studio ko a ainihin wato kayayyakin aiki da ake amfani da su a wannan wuri?
Eto ni ƙalubalen da na taɓa samu shine kawai akan wannan waƙar ta rabo-rabo da aka yi ta surutu aka ce na yi wa wani ne musamman, na yi wa waye, na yi wa waye dai haka dai, wanda kuma ba hakan ba ne. Kamar yadda na gaya maka waƙa ce aka yi ta akan halin ɗan adam, amma idan kai kana da irin halin sai ka ji kamar kai aka yi wa an taɓa ka a ciki. To haka aka yi ta ƙalubalanta ta akan waƙar, aka ce an kashe ni, aka ce an kai ni prison, aka ce an amu, aka ce an kore ni ma kwata-kwata ma daga gashi nan dai maganganu iri-iri, ba abin da ba a faɗa ba dai akan wannan waƙa.
Allah ya kiyaye.
Wannan ƙalubale ne mai.
Eh, gaskiya ne.
Sai kuma wata wadda take amfani da sunana a zuwan, ita ce Maryam A. Baba.
To.
Za ta je ta ce ita ce ta kai a mata waƙoƙi wanda da ni take ba nake mata waƙoƙin. Daga baya da na ga ba biya na take ba, sai ta ce in mata, ta kai wa iyayen gidanta za ta zo ta biya ni. To na yi mata ya fi sau 10 duk ba a biya ni ba. Kawai sai na ce na daina mata. Ashe duk idan na yi matan na sa suna zuwa take ta ce ita ce, ita ce ta ita ce Maryam A. Baba. To a haka dai har abin da ya kai mu da tana zuwa kawai tana bata min suna, ba iya waƙa ta tsaya ba. Dan idan ta tsaya iya cin abinci kawai ta yi waƙa ta ce ni ce, kaga ba wani abu ne. Kai wannan ɗinka ne ma ya ɗagu, saboda har ga wani zai zo ya amfani da sunan kai ce shi ne kai, ai ka yi gaba.
Yanzu idan muka yi duba da ɓangaren nasarori, zan iya cewa wani irin nasarori ko ci gaba kika samu daga fara wannan sana'ar taki ta waƙa?
Nasarori alhamdulillah, sai dai godiyar Ubangiji har abada har kullum. Saboda moriyar da na ci ga waƙa kuma nasarar da na samu a ita, kaga iyayena duka na kai su Makka, babana da babata, na gina gida, sannan kuma kasan mota sutura ce ita ma kuma Allah ya hore iya dai inda zaka je za ta je za ta kai ka. To ai kaga sai dai ayi wa Allah godiya da kuma ɗawainiya na abun nan.
Gaskiya ne.
Ka san idan girma ya zo wa iyaye to dole wani abun kuma sai ka tallafa musu, ka taimaka musu.
Gaskiya ne wannan.
Haka ba su kaɗai suna yi ba. To haka dai ƙannena makarantar su waye duka dai.
Alhamdulillah.
To gaskiya dai an gode wa Ubangiji.
Gaskiya ne. Idan muka yi duba kamar ku mawaƙa ko jarumai, akan yi kamar gasa wanda a turanci ake kira award. Kin taɓa shiga wata gasa ta waƙa kuma wataƙila Ko Allah ya ba da nasara a ciki?
Eh to, gasar da na taɓa shiga dai guda ɗaya ce wadda aka yi Sim Award da aka yi na Abuja ɗin nan. To shine dai wanda na taɓa shiga, kuma na dai karɓi certificate, amma Allah ya sa bai sa na samu Eh, akan abun nan.
nasara ba. Ok.
Amma dai a wasu wajejen daban dai an dai ka karɓa dai haka dai.
To yanzu Award kala daban-daban. To alhamdulillah. Idan muka yi duba ɓangaren tunda waƙa wani abu ne da ake nishaɗantar da jama'a. Yaya kike fama da ainihin wato masoya? Ma'ana watakila za ki ga in kika bi wuri an san ki ko kuma kiran waya, ko ya kike ƙoƙarin haɗa dangantaka mai kyau tsakaninki da masoyanki?
Eh to, ka san kowa da yanda yake, ya ake kiran approaching ɗin mutum idan kamar ya ganka. Akwai wanda za su yi maka waya ko su zage ka, ko kuma akwai wanda za su ganka su ce ka yi abu kaza ba daidai ba ko wani abu makamancin wannan. Akwai kuma wanda za su ka burge ni waya. To duk wanda duk a yanayin da mutum ya zo maka haka za ka bi shi.
Gaskiya ne wannan.
Idan ya zo maka da soyayya ka bi shi da soyayya, idan ya zo maka da ƙiyayya sai ka tura masa aniyarsa yauwa, shine kawai.
Sai ka yi haƙuri. Eh, gaskiya ne. Mawaƙa sukan yi wato kamar in ce gala. Ban sani ba an samu an taɓa zuwa gala wasu garuruwa ko wasu ƙasashe haka yin waɗannan wasanni na waƙoƙi?
Eh to, inda na taɓa zuwa kawai Niger ne, na je Agadez, na je me sunan gurin nan ne, Maraɗi.
Duk dai ɓangare, ok, Maraɗi.
Eh, to duk wa'innan dai na jejje su iya dai.
Na'am. Kuma an gana da masoya a wurin kuma sun ji daɗi.
An gana da masoya sosai sosai, sun ji daɗi.
Mu dawo ɓangaren iyali. Me ake shiryawa? Ana da aure ne ko kuma ana shirin za a yi aure ne ko kuma ya ake ciki?
To sai dai masoya gabaki ɗaya su taya mu da addu'a, da kuma addu'a dai masoya ita ce koda yaushe take tasiri a kanmu da kuma iyayenmu.
Gaskiya ne wannan. Na'am.
Saboda haka addu'a dai za a ci gaba da yi mana, Ubangiji ya sada mu da nagari wanda zai zama alkhairi a gare mu.
Yanzu a matsayinki na Maryam A. Baba ko kuma in ce Maryam Sangandale, me kike so masu sauraron waƙoƙinki ko masu kallonki su tuna da ke ko da bayan baki? Misali as a legacy, a ce legacy wani abu da in an tuna za a ce wayyo Allah sarki Maryam.
Eh to, akwai dai wannan ɗina da na yi album ɗina na kallo wanda dai har yanzu ni ban fitar da shi ba. Wanda kuma akwai waƙoƙi na wanda in sun saurara idan suka ji muryata sun san ni ce za su tuna da ni kuma su yi min addu'a. Wanda kuma idan har Allah ya sa na fitar da wannan bidiyon shi ma in aka sa aka gani za a tuna da ni a min addu'a, wanda insha Allah dai yana kan hanya.
Wane turare kika fi so?
Turaren da na fi so,
Na'am.
ai kan na faɗa ne ka je ka siya ka kai wa madawaki.
A'a ba komai. A to dai cin arziki ai ba wani abu ba ne ba ko?
Gaskiya ne. To turaren da na fi so shine akwai wani turare Friday.
Friday, Juma'a kenan. Ah, wane kalar kaya kika fi so?
Eh to, kalar kayan da na fi so, na fi son kaya blue.
Wace mota kika fi so?
Motar da na fi so ash.
To ash kala.
Eh, irin wacce nake hawa yanzu ba.
Ok, irin ya ma sunanta?
Wacce?
Eh, wannan ɗin da aka bata a waje.
Honda Civic?
Masu kallo, muna tare da Maryam A. Baba Sangandale a cikin shirin Dandalin Taurari. Ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri, kuma ina ganin da duba agogo a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. A madadin wanda ya shirya ya gabatar, a madadin wanda ya shirya kuma ya ba da umarni Salisu Ma'azu. A Musa shine sarrafa mana na'ura, ni Tiwa Shaba da na gabatar nake cewa sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri a tashar Hausa ta Arewa 24.
TY Shaba kuka gani kenan a cikin shirinmu na Dandalin Taurari. Kamar yadda kuka sani, yanzu lokaci ne wanda za mu ɗunguma da gayyata ko ba gayyata mu faɗa cikin biki bidiri biredi.
Biredi.
Ku biyo mu.
Na biyo ki.
Na hana biki maraici.
Bana an kawo mu kusa da ganga, don ku ga taruwar matasa, soyayya al'amarin ƙauna, wannan.
These officers have come from far and wide from the Nigerian Armed Forces. With pride and they into the arena. In the military, this is usually a solemn parade. This is usually a solemn parade as the bachelors are losing another gallant member to married life. By people who saw them to the cradle. I know mommy has been looking at Salisu since that Kai Kasan Yaro. Now he's a big boy. I is even married. So please, we'll just join them, put our hands on their hands. Then we'll count to three. Everybody will count to three. At the count of three, they'll cut the cake. Okay? When I say 1, 2, 3, go, we'll start counting. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Please, a round of applause for them, please.
To masu kallon mu, shirin Biki Bidiri Birede kenan kuka kalla daga nan Arewa 24. Yanzu kuma zan ja abokiyar aikin nawa, kasancewar ta ce wancan ƙaramin mata gorin biki. Yanzu za mu ɗan leƙa wani biki a ɗan hutun da za mu je kafin mu dawo mu ci gaba da.
Na ga kana wani biki bidiri birede.
To mu je, bismillah. Haba, ai abin yayi ne, abin yayi ne.
Duk a nan fa kawai iyakar ka kenan. Iyakar kurinka a nan ne fa.
Cikin 'yan second, 'yan mintunan nan da za mu je za ki gani.
To shi.
To masu kallo, ku biyo mu.